Salamu alaikum ‘yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Gate 4, arewa da ƙofar Kabuga. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da jashin ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. Inda an buɗe gyauran ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. A yau Talata 29 ga watan 5 shekara ta 2018 za ku saurari muƙaddimar tafsirin Jauful Fara zama na 40, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na 16 daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiyar Rakim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna Amirul Wa'izina wa Zulur Hadartaini, wanda yake gabatar da shi a farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jaishi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله العظيم وبجاه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي الأمين وآله ساداتنا المطهرين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم الدين. والحمد لله رب العالمين أولا وآخرا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. أما بعد، تنبيه فأكوى. قد ذكر النووي في المهذب. نووي يا فدا أتكلم littafin مهذب بعض من ذهبوا إلى الحكم بآية الرضعات. Ɗori kan karatun jiya kan batun hamsu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. To, batun cewa mas'alar riwaya ce ta ahad ba gaskiya ba ne. Maganar rada'at ba na Aisha ce kaɗai a kanta ba. Nawawi ya faɗi daga cikin waɗanda suke kanta a sahabbai akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abdullahi bin Zubair. Waɗannan, insha Abdullahi bin Zubair ɗa ne gunta, ita ya kumbansa ce. To amma Abdullahi bin Mas'ud kowa ya san shi, ba zai jingina da ita a mas'alar wannan rad'at ba, sai idan ya ji daga manzon Allah. A kan lamarin juya Abdullahi bin Mas'ud yadda Allah tabbata gare shi kan abin da ya cira daga annabi, kuna ganin dai irin abubuwan da na kawo muku a baya kuma zan kawo muku a gaba. Ko su khulafa'u ba sa sarrafa shi, ko khulafa'u sannan Abubakar bai sarrafa shi ba, balle na Aisha. Mutum ne wanda yake da siƙabin nafsi, bisa ya cira kai tsaye daga manzo Allah. Aya 70 gun annabi, raguwar 30 da ko 44 kenan ko 44. Duk da shi musabinsa bai kai sura 114 ba. Musafin Abdullahi za mu zo gun shi musafinsa aya a sura 112 ce, sura 111 ce ma, ba Fatiha, ba Fatihatul Kitab, ba mu'awwizatan, ba Falaki da Nasi. Za mu zo gurin. To ala halin dai ba ita kaɗai ba ce mas'alar khamsu rad'atin ma'lumatin. Akwai sahabbai da suke kan wannan kira'a, ciki akwai Sayyidina Abdullahi bin Abbas, kamar da Nawawi ya kawo. Nawawi kuwa ya gabaci Suyuɗi da lokaci mai tsawo, kuma Nawawi ya haɗa tsakanin fiƙo da hadisi da tarihi. Da Abdullahi bin Zubair shi ma yana kan wannan ƙira'a. To a cikin tabi'ai ya kawo Ata da Dawus da Sa'id ibn Jubair da Urwatu ibn Zubair da Lais ibn Sa'ad. Amma wara at-tabi'ina ya kawo Shafi'i da sahabban Shafi'i, duk suna kan wannan Ƙira'a ko da ba sa karatu da ita suna hukunci da ita. Wanda abin mamakin shi al'imamu Suyuɗi ba Shafi'i ne, amma ya zama ya zafafa akan matsalar haka. To akwai Shamsul Haq Al'abadi cikin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abu Dawud ko Abi Dawud, a juz'i na 4 shafi 167 ya kawo wannan lissafi naƙalan anil Muhazzabi na Nawawi. Sannan Muhammad ibn Ali ash-Shawkani ya kawo a cikin Nailul Awtar nasa, juz'i na 4 shafi 44, ya ƙara akan wancan adadin da Nawawi ya ambata. Shi Shaukani ya ƙara Ishaqu ibn Rahawayh, ya ƙara ma da Ahmadu ibn Hanbali, ya ce fi zahiri mazhabi, abin da ke bayyana a mazhabinsa kenan. Magana biyu ce a mazhabin, akwai abin da yake mabayyani, akwai kuma abin da yake boyayye a ciki. To amma dai mabayyani ma na rajihi Ahmad dan Hanbali. Sannan Shaukani ya ce wa qad ruwiya hadha al-mazhab an al-Imam Ali, ce amma ruwaito ta wata hanya shi ma sai Ali yana kan wannan mazhaba ta khamsu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Duk kuma wanda yake fatawa da khamsu rada'atin ma'lumatin a mazhabarsa, ma'ana ya yarda da qira'ar can, sawa'un yana yin ta ko baya yi, domin ba wata hujja illa ita. Dan haka ma Shafi'i ya matsa cewa a kawo, a kawo, a ba Shafi'i ba su yudi, a kawo gun da ta zama hujja bayan an nashin tilawa kuma ta zama hujja a hukunci. To kenan ashe duk malamin da ya kafa hujja da aya ko da an nashinta tilawa ya yadda da baƙa'in hukuncinta. Saɓanin maganar al-Imam Suyuɗi, afallahu anna wa anhu rahimahullahu wa iyana. To ana nasabta ta game da Shaukani ya faɗa ma har ga Imamu na Ali bin Abi Talib, qira'ar khamsu rada'atin ma'lumati. Sannan ya ce daga tabi'ai akwai Sa'id ibn al-Musayyib, ƙari kan wancan, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, akwai Qatada, Hakamu, Hammadu dan Sabitu, Auza'i. Duk waɗannan ya nasabta musu aiki da wannan ƙira'a. To kuma aka a ce riwayatul ahadi ce jumhur gaba ɗaya. To jumhur ina jumhur ba waɗannan? Sun ma'aur da kalama man ankaru rada'atul khams bi kauniha qur'anan. Sannan ya kawo Shaukani ya kawo maganar waɗanda suka Musa rada'atul khams, wannan shayarwa biyar wadda Nana Aisha da Allah tabbata gare ta take nasabta ta Qur'ana. Sannan ya faɗi jazakallahu khairan abin da suke cewa alqur'anu shar'uhu tawatur. Ina son nuna muku akwai malamai da suke kwatanta adalci lokaci lokaci. Shaukani ya fahimci wannan abubuwan da na fahimta cikin ikon Allah, kuma shi ban ma ga maganganunsa ba sai yau. Sai kuma na ga shi ma kamata a yaba mai, a kawo zancen ne. Ya kuma kwatanta abubuwan da na faɗa, ya yi musu raddi sosai wajen cewa abin nan da suke kai ba daidai ba ne, ya kamata al'amura daidai da yadda nassi ya nuna, kar a mai da addini ya zama ƙulun fita. Ya maka daidai ka miƙar da shi, bai ma daidai ba ka lankwasa. Ya yi wannan ƙoƙari. Sannan ya magana kan sharɗin tawatiri da suka yi, cewa sharaɗi a ƙur'ani ba za a yadda da aya ba sai ta zama mutawatira. Ya ce ujiba, in ji wa Shaukani, an ba su an amsa bi anna ƙauna tawaturi sharɗan mamnu'un, cewa sharaɗi a cikin karɓar aya ta zama mutawatira ya ce korarre ne, korarre ne, ba sharaɗi ba ne. Yadda su iya faɗa, Shaukani ce ba gaskiya ba ne. Wasu yi ma aslaf na an yi matil ƙira'a ce ingantacciyar magana ita ce abin da muka gabatar da ambatansa daga limaman ƙira'a.
Kal Jazari wa gairihi, kamar Jazari ko Ibn al-Jazari, shi da ya ce Jazari amma sun fi kiransa Ibn al-Jazari, wa gairihi da wannan Ibn al-Jazari a babun hujja a sallah da ƙira'ar Abdullahi bin Mas'ud, cewa za a yi karatu da ƙira'ar Abdullahi bin Mas'ud a sallah, inda ya buɗe sosai bayanai na gaskiya kan cewa ba abin da zai hana annabi ya biya mai ya tafi a kai, ya ma ce ku karɓi ƙur'ani gun mutum huɗu shine na farko, kuma a yau wani dalili sa a guji ƙira'arsa dan kawai ba a kwafe ta a musafin Sayyidina Usman ba. Ya ce wa aka sauka da ƙur'ani, annabi ko Usman? Ya ce to annabi ya tabbatar da wannan ƙira'a, kuma ya ce a karɓe ta da nassi sahihi gun Ibn Mas'ud, Ibn Ummi Abd. Kai mai son ya ji ƙur'ani ɗanye shatab kamar da aka saukar, ya ce ji ƙira'a Ibn Ummi Abd. Ya ce waɗanda suwa Usman bin Affan ya tara su kai wannan aiki, yadda Allah tabbata gare shi. Ya ce cikinsu ba wanda ya samu rabin wannan shaida daga manzon Allah, jazakallahu khairan, ba wanda ya samu wannan rabin wannan shaida. Cewa annabi yana cewa an mai son ya ji Qur'ani yadda ya sauka ya ji shi, kuma yau a guji ƙira'arsa. Ya ce kar ke makira ƙara ai goma su kasi ƙara ai goma, annabi ya san da su. Ƙara ai goma da suka zo bayan in ƙira mafi yawansu bayan ƙarewar sahabbai, nawa ne a ƙara'an su ga ƙananan sahabbai irin su Nafi'u, sun ga manyan sahabbai ne, ƙananan sahabbai suka gani. Su Nafi'u na Rajab farko, kakka taho ƙasa ƙasa sai Ibnu Kasir. To da ka yayi maganganu irin su nake so. Na fi son in ga ana tafiya kan tsarin gaskiya, amma na ga ana addini haka haka sai in ga abin bai ba. Gwamma a tafi gaskiya bisa gaskiya, duk abin da za gaskiya za ta jawo shine daidai. Saboda haka ya ce an yi bayani a baya a ƙira'ar Ibn Mas'ud da ƙira'ar Ubayyu matsayin yin sallah da su min abwabi sifatis salati, a babin sifar sallah. Fa innahu, ya ce shi wato Ibn al-Jazari, naqalahu jama'atu min a'immatil qurra min a'immatil qira'atil ijma'a ala ma yukhalifu hadhihi ad-da'awa. Kun ji sha'anin Allah. Shi Shafi'in Suyuɗi na cewa ba wanda ya ce, shi kuma Shaukani na cewa Jazari da wasunsa daga ayyummatu na ƙira'a sun mai da ijma'i kan karanta irin waɗannan tabbatattun ƙira'o'i ko da babu su a Musafu Usman. Ya ce ijma'i ne ma kan halaccin karanta su. Ai in gaskiya za a faɗa, kamata ijma'i kan fifikonsu kan ƙira'a take cikin Musafu Usman, domin Musafu Usman ishirafi ne na Sayyidina Usman Ibn Affan, ya dalla tabbata gare shi. Amma Musafu Abdullahi bin Mas'ud, Musafu Ubay bin Ka'ab ishirafi ne na manzon Allah, kuma biyun duka suna cikin lissafin alaramomi huɗu da annabi ya ware da ambatu. Da haka ya za a haɗa ƙira'arsu da ta waɗanda annabi bai shaidi ƙira'ar ba? Na'am, ai ba daidai ba ne a haɗa certificate ɗin jami'a da na naziri. Annabi ai jami'a ne, wanda duk ba shi ba labor group ne ma, ko naziri bai kai ba. Wannan kenan Shaukani ke faɗar haka. Ya ce da haka ijma'in su ya haɗu kan saɓanin wannan da ta da'awar tawaturi a aya ce ijma'in ƙurra'u ya haɗu kan saɓanin haka. Sun haɗu kan a karanta abin da ya tabbata daga annabi ko ba shi a Musafu Usman. Ƙurra'u sun haɗu kai. Walam yu'arid naqlahu ma yuslihu li mu'aradatihi kama bayyana zalika hunalika. Yace ba wani hujja da aka kawo da za ta rushe ta Jazari, wadda ta kai matsayin ta rushe maganar da Jazari a wannan gumin yi bayani. Har zuwa faɗin sa wa amilal a'immatu bi qira'atil ahad fi masaila kathira. A kaddar ma riwayatul wahidi ce, riwayatul ahadi ce, abin nan ya ayat take, Asharu rad'atin ma'lumatin yuharrimna, aka yi nasayinta da khamsu rad'atin ma'lumatin yuharrimna. A kaddara qira'atul ahadi ce yadda su ya faɗa, yake cewa to ai malamai daga a'imma amila bi qira'atul ahadi sun yi aiki ba a karatu ba kawai, A gun hukunci, gun tabbatar da hukunci da qira'atul hadi, abin da yake cewa duna khar'il qatal, sai yau gashi na samu Shaukani yana cewa a'imma sun yi, yana cewa kawo wannan a ce ka fito da shi an nasihin aya, hukuncin ta tabbaci da zatinta ya fi haɗiyar karangiya wuya. Ga Shaukani yana cewa a a'imma da yawa sun yi wannan ɗin. Kad amilal a'immatu fi masail kasir, a mas'aloli masu yawa. Min ha daga ciki ga misali ga khar'ul qatadi din, ya ce qira'atu ibn Mas'ud, qira'at ibn Mas'ud fa siyamu salasati ayyamin mutatabi'atin, babu a Mushafu Usman mutatabi'atin. Yace amma wato yana nufin ayati 191 cikin suratul Baqara, wa man kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila hajji famastaysara bil hadi, faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Ita yake magana. To a ƙira'ar Ibn Mas'ud shine fasiyamu salasati ayyamin mutatabi'atin, sannan fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Haka yake karanta ta, haka yake a Qur'aninsa. Yace to a'imma sun ɗauki wannan ƙira'a da ita, duk wanda ya ce biluzumi sardi siyami mutatabi'an fi haqqi fidyatil kaffara, ya ce da wannan ayar ya dogara. Sai ta lissafin a'imman da suka yi hukunci kan wajabcin yin haka, gini kan ayar. Kuma yana cewa duna wukar alƙatar, gashi kusa kusa cikin Shaukani, cikin Nailul Autar. Sannan ya ce, in ji Shaukani, wa qira'atu Ubayyin, malamai sun yi, a'imma ya ba ma malamai ba, a'imma sun yi hukunci da ƙira'ar Ubayyu wadda babu a Mushafu Usman. Shi kuma a gun Suyuɗi duk ƙira'a da babu Mushafu Usman mansuka ce. Saka ta nan suka warware matsalar. Ai da'awar naski kan duk ayar da babu a Mushafu Usman, kai ka ce annabi ne rubuta Mushafu Usman. Za mu zo dole mu bayanai fa. Saboda haka ya ce walahu akhun aw ukhtun min ummin, walahu akhun aw ukhtun a ƙira'ar Ubayyu min ummin ko min ummin a ƙira'ar mu. Ya'ani bi qawli ta'ala, na nufin faɗin Allah cikin Nisa'u aya ta 12, wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. To a ƙira'ar Ubayyu, wa in kana rajulun yurasu kalalata naw imra'atun wa lahu ukhtun wa lahu akhun aw ukhtun min ummin, wa lahu akhun aw ukhtun min ummin, sannan fa likulli wahidin minhum as-sudus. Haka ƙira'ar Ubayyu take, ukhtun min ummin. Yace ayyuma sun yi amfani da ita wajen fito da ma'anar ayar, sun ce wannan ƙira'a tabbatacciya ce, sun hukunci da ita. Shi gona duk da wahar lukatat. Wa qala ijma'u ala zalika, ya ce kai an ijma'i kan haka. Shi kuma yana cewa babu, lam yaqul bi zalika ahadun. Shi kuma yana cewa wa qal ijma'u ala zalika, an ijma'i kan halaccin yin haka, kuma shine gaskiya, kai shine dole kan ma su ijma'i. Annabi wasa ne sai wani ya ijma'i dan ya zartar da abin da annabi ya tabbatar? A gu ɗaya ijma'i yake iya sa baki in annabi ya magana, a gano a nassin ɗayan abu biyu, rashin inganci ko kuwa rashin nufin zahirin. Shi ma ɗin daidai ana ƙoƙarin tabbatar da abin da annabi yake nufi ne, ba wai ijma'in ba ne manufar. A'a, suna ƙoƙarin an gano a zahirin akwai wani ƙaidi wanda yake hana amfani da wannan lafazin a ma'anarsa ta zahiri, ba ita annabi yake nufi ba. A nan ne kawai ijma'i yake amfani, ko an gano rashin ingancin abin zuwa ga annabi, a nan ijma'i yake da bakin magana, amma ya inganta daga annabi kuma haka yake nufi. Waye wani ijma'i? Ko wani ijma'i kuma ina ruwan Allah da wani ijma'i? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah. Cewa da Musa dan Imrana zai dawo, Bai da wata hanya zuwa ga aljanna sai ta kaina. Da Isa yana raye bai da wata yalwata illa ya bi ni. An gama zance. Da ga a ce annabi ya ce ka ce wani ya ce, shi kansa wannan su'ul adab ne. To haka Shaukani ce, sun marar da Shaukani ala qaulihim, ya kuma raddi kan faɗin su, law kana zalika qur'ana, wannan asharu rad'atin da khamsu rad'atin da alqur'ani ne, lahufiza, da Allah ya kiyaye shi daga bata. Amma tunda ya bata babu alqur'ani a yau, ba qur'ani ba ne. Sai ya ce to an ba su amsar wannan hujja da suka kawo, suka kafa hujja da inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ujiba bi annahu bi anna kaunihi, an ba su amsar cewa bi anna kaunihi, shi wato abin nan khamsu rad'atin, kasancewarsa gaira mahfuzin, ba abin kiyayewa ba, mamnu'un, korarre ne. Ku kuka faɗa cewa ba a kiyaye ba, bal qad hufiza ko qad hafizahullah, tabbas Allah shi ma kiyaye shi. Bi riwayati Aisha ta radiyallahu anha lahu, ga Nana Aisha na ruwaitar sa Allah ya tsare saboda ya tabbata Qur'ani ba a yadda ya bata ba. Tana cewa wannan yana ciki, annabi ya rasa na karanta, ku ya rage ku karɓa ku karɓa, Allah ya kiyaye abin sa ya bayyana muku. Wa ya ce kiyaye alqur'ani? Rubutun Sayyidina Usman ne kiyaye shi, da haka abin da duk bai rubuta ba Allah bai kiyaye ba faɗugon. Ba su yi ba na gaba da shi ma ba zai iya kawo ba. Da haka Shaukani ya kyauta da yadda ya zama tare da gaskiya, abin da hankali zai karɓa, a fifita dalili kan dabara. Wallahi yana ban haushi in ga ƙasaitaccen malami yana wa nassi dabara, kuma in auna in ga ya gane nassin yana sani, ya ta kauce-kauce saboda kawai kar kimarsa ta faɗi a ce ya gaza kare abu kaza. Wannan ai ba daidai ba ne. Wal ajabu, mafi ban mamaki, al ajabu idza nazara al bahisu fil fusul allati aqadaha Suyuti fil itiqal, in mutum ya koma farkon fasulan fi ma ja'a minha, na sa in zaka bi fara daga nau'i na 22 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7, waɗannan fasula duba su a inda ya musu suna da ma'arifatul mutawatiri wal mashhuri wal ahadi wal shadhi wal mawdu'i wal mudraji. Sunan fasalin kenan, babu ga fasulan ƙarƙashinsa. To juz'i na 2 shafi 230, al-itiqan fi ulumil Qur'an, yara fiha min at-tadarubati ma yahtaju ila istidrak. Mutum zai ga tufka da warwarar da dole a bita a hankali dan a samun mata matsaya, ya hukunci ya warware shi, ya hukunci ya warware shi. Saboda dama in dai malami ya ce sai ya kara abin da ba daidai ba ne, duk iliminsa sai ya rawa, sai ya rawa. Amma zan takaita iya abin da ke da alaka da karatun da muke hadisin na dan kun ga da wuce nake, amma yanzu wannan ya kamata a wuce, ya kamata masu bincike a dinga budawa. Yanzu Allah ya san adadin wanda daga daren jiya zuwa yau ya buɗe al-Itiqan, da wanda ya buɗe al-Burhan, da wanda ya buɗe al-Qabas, da waɗannan maraji da nake ta faɗa. Wataƙila ma kasuwa ta motsa daga jiya zuwa yau. To duk da su 'yan littafin ba sa kawo gaisuwa, amma dai in kun kula za ku ga kantina na karuwa saboda maraji'u. Faqad qassama al-qira'ata fi zalika al-bab ila to ai ku yi afuwa, in ba yi haka ba ba wani amfani a karatu. Dama tun ranar farko na faɗa yadda a waɗancan ɓangarorin aka sa mutane su tsaya su bincike, dole ya kamata tafsirin nan shi ma a motsa. Na ce dama za mu motsa tawada, kuma ba da yadda za a motsa ta illa irin wannan dankararrun matsaloli da aka gafala gabaran su, wasu ma sun mutu ba su san da su ba. A motsa su, wanda ya gamsu ya canja salau, wanda bai gamsu bai je ba si. Gaskiya za ka bi ba ni ba, ruwanka ka ɗau gaskiya, ruwanka ka taurin kai.
Man sha'a wa man sha'a, to ba ruwan Allah da ya kai, ya san ya zai da kai. Ya jama'a, ya raba a wannan babin ƙira'a gida shida. To taqsimin dai, amin ya Allah, ya ce al-qismul awwal shine al-mutawatir, wa ma naqalahu jam'un la yumkinu tawaqu'uhum alla kadhibi an mislihim ila muntahahu, zuwa ƙarshen magana. Yace shine ake cewa da shi mutawatir. Mutawatir ma'anarsa ƙira'ar da kunzumin da ba zai wusu haɗu kan ƙarya ba suka ruwaito daga kunzumin da ba zai wusu haɗu kan ƙarya ba har zuwa ƙarshen isnadi. Amin. Asani na biyu al-mashhur. Ismi na biyu shine mashhur, wa huwa ma sa'a sanaduhu wa lam yablugh darajat at-tawatur, abin da sanadin sai inganta bai kai matsayin tawaturi ba, zuwa ƙarshen bayanin da na uku al-ahad, wa ma sahha sanadu wa khalafa ar-rasm aw al-arabiyyah wa lam yashtahir al-ishtihar al-mazkur. Shine al-ahad wanda ya inganta a sanadi amma ya saba wa ar-rasma. Me yake nufi da wannan? Khalafa ar-rasma, ya saba musafu Usman, aw al-arabiyyata, ko ya saba ka'idar larabci, aw lam yashtahir al-ishtihar al-mazkur, ko bai shahar irin shaharar na farko waɗancan na farko da aka faɗa ba. To wannan shi ake kira al-ahad kamar yadda ya faɗa. Wa qad aqada Tirmidhi fi jami'ihi wal Hakim fi mustadraki zalika baban. Da Tirmidhi da Hakim sun yi babi kan riwayatul ahad a ɓangaren alqur'ani. Akhraja fihi shay'an kasiran sahihal isnad, sun ruwaici abu mai yawa a ɓangaren riwayatul ahad na ayoyin alqur'ani ko surorin alqur'ani, abu mai yawa wanda yake mai ingancin sanadi. Ina abin da na gaya muku, abu ne mai yawa, sahihu ɗin sahih ɗin da yawa. Min zalika, daga ciki ka misalin ma akhrajahu al-hakim, riwayar Hakimu daga Asim ibn Juhduri ko Asim al-Juhduri daga Abu Bakrata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakrata radiyallahu anhu ya ce qara Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala ya karanta muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyyin hisan, sai karanta ta muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abaqiriyyun hisan. Yace Annabi ya karanta ta a gaban mu haka, ya inganta. Kuma daga ciki ya ce riwayar Abu Huraira wadda ya ce manzo Allah ya karanta fala ta'lamu nafsun ma za ukhfiya lahum min qurrati a'yuni. Annabi ya karanta ta fala ta'lamu nafsun ma za ukhfiya lahum min qurrati a'yuni. Sannan qira'ar Ibnu Abbas wanda shi kuma ya ce Annabi ya karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya karanta ta bi fathil fa'i, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, zuwa ƙarshe. Sannan qira'ar na Aisha ita kuma ta ce Annabi ya karanta faruhun wa raihanun, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im bi dhammir ra'i, faruhun wa raihanun wa jannatu na'im, zuwa ƙarshen ƙira'o'in da suka kawo wanda babu a Musafa Usman kuma sahihai ne. Yace ta huɗu shaz, al-qismur rabi' wa shaz malam yasihha sanaduhu, shine abin da sanadinsa bai inganta ba. Ismi na biyar al-mawdu. Wanne ne mawdu? Yace ka qira'atil khuza'i, qira'o'in da aka rawaita ta kan Khuza'i. Yace duk wannan mawdu'an qira'o'i ne. Ismi na biyar na shida shine ma yushbihu naw al-hadith al-mudraj, shi ya ce ya fahimto wannan ƙari akan tajazari. Wannan maganganun Ibn al-Jazari ne, malamin malamansa. Yace to shi ma ya fahimci nau'i na shida, ya ƙara shi, ya ce ma yushbihu naw al-hadisi al-mudraji.
Wato a cikin ƙira Qur'ani akwai ƙira'o'in da suke kama da nau'in hadisi mudraji, sahihi ne amma an yi idrajin wata kalma ko wata jumla a cikin lafazi na asali wadda ba ta ciki. Yace kamar qira'a Sa'ad bin Abi Waqqas walahu akhun aw ukhtun min ummi. Kun ga wannan mun wuce ta a baya. Da farko in ma akwai ta qira'a Sa'ad bin Abi Waqqas to ƙari ne, wata bai ga waccan ta Abdullahi bin Mas'ud ba. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud haka yake karanta ta, bai faɗi na ciro ƙira'ar Sa'ad bin Abi Waqqas ba, amma dai ta zama ƙarfafa waccan, kuma wani na tabbata mana ba idraji ba ne, ƙira'a ce. Dan inda nake faɗa muku can a cikin musafin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ƙira'ar haka take rubuce. Da haka kun ga babatun idraji. Yace a kharajahu Sa'id ibn Mansur, ashi ya faɗi rawi, ya ce Sa'id ibn Mansur shi ya rawaci hadisin, kuma yana faɗar sahihai ne waɗannan shi da kansa. Sannan ƙira'ar Ibn Abbas wanda yake cewa tushbihul mudraj bil hadis shine laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fi mawasimil Hajj. Jama'a na ta lasfika ba ta nisa gaske ne? Na nisa ba a ji, na nesa ana ji, a na kusa kuwa danga ana ji, dama ku kuna ji man. Da na nesa nake, na nesa suna ji, ana ji, khalas to shikenan. Kad ajahizatu qawla kulli khatib. Amin. Ya jama'a, ya ci gaba da misali kan nau'ul mudraj. Yace kamar qira'ar Ibnu Abbas laysa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fi mawasimil Hajj. Yace yana ganin idraji ne. Bukhari ya ruwaici wannan qira'ar, amma shi yana ganin idraji ce. Kamar kira Abdullahi bin Zubair, wal takum minkum ummatun yad'una ila khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yasta'inuna billahi ala ma asabahum. Kira Abdullahi bin Zubair ita ma yana kallanta a nau'in idraji. Yace Sa'id ibn Mansur shi ya rawaito da Ibn Ambari. Ibn Ambari yana cewa wa yasta'inuna, Allahumma amin, wa yasta'inu billahi ala ma asabahum, nau'i ne ma na tafsiri. Sai dai kuma rigima tana gaba kaɗan, zai warware zancen. Almushkilu annahu ba'da iradi hadhihi al-aqsami as-sittati abada shay'an ma. Na farko da ya kawo wannan nau'o'i shida, abin da na zaci a matsayinsa na al-hafiz al-allama Jalaluddin, kuma duk ya amsa, illa kawai kamata ya yi ta Shaukani ya tafi dodar. Na zaci da ya gama kawowa, tunda a sanda yake iraji na buɗe ido ga hukuncin waɗannan ƙira'o'i guda shida daban-daban, me hukuncinsu, dan shine muhimmi. Dama bayanin su an san akwai su, me hukuncin su, sai na ga bai bayani ba. To da ya je ƙarshe ina sa ran a nan ya ce to ga hukuncin ta ɗaya ga na biyu, sai na ga nan ma bai ba. Sai ya kawo wasu maudu'ai abadashe, amma da ya ɗan nisa kaɗan da maudu'in da abin nan unwanin adireshin da yau fasalin, maudu'an da ya kawo sun ɗan yi nisa da maudu'in fasalin. Akwai nau'i na zilliya a cikin abin da yi, rahimahullahu ta'ala. Duna an yazkur akamaha kullun ala hidati, ba tare da ya bi su yadda ya kawo ɗin nan, ga qira'a ga kismi na kaza na kaza na kaza har na shida, me matsayin su? To bi ba, bal ardafa alaiha sittata tanbihatin, sai ya kawo wasu tanbihatu guda shida maimakon hukunce-hukunce shida akan aka samu shida, sai ce tambihi shida. Tambihi shidan nan na zaci zai ta'allaku da kira'o'in nan shida, da na bi a hankali sai na ga huɗu ba su da alaƙa gaba ɗaya da kira'o'in ta fuskar abin da ya magana kai, biyu ne suka yi alaƙa da maudu'i. Garibatun an unwanil bab, sun yi nisa, Allahumma amin, da unwanin babin da ya yi adireshin da na karanta a baya. Adat tanbihul awwal, illa tambihi na ɗaya wal khamis da na biyar, su kam sun yi alaƙa da waɗannan aka samu guda shida.
Zakara fil awwal annahu la khilafa anna ma huwa min alquran yajibu an yakuna mutawatiran. A farko tambihinsa sai ya dora abin da shi yake son lallai ya gini wannan littafi da kuma makarantar littafin a kai. Yana sa al'ummar musulmi lallai su tsaya kan haka, cewa ba a karɓar wata aya ko sura a cikin ƙur'ani sai da tawaturi. Nan kam cikin tambihin farko ya fito ƙarara ya faɗi wannan. Kun ga yana mai goyon bayan ƙisimin farko wanda shine ra'ayinsa. To daga nan ya kamata to kisimi na biyu shine wanne? Al-mashhur. Shi kuma mai matsayin qira'a da al-qira'atul mashhura bi ba. Ne na biyu al-ahad, sai faɗi hukuncin qira'a da ahad bi ba. Sannan ya zo sha, sannan munkar wato mawdu, sannan wanda ya ce ya gano mudraj. Sai kawai tafi wasu tambihatu daban-daban, na biyu, na uku, na huɗu, sai a na biyar shine ya dawo kuma kan maudu'i. Sun a garaba fazakar fil faqratin lati talil ula anna hunaka khilafun wa zalika haythu qala. To a nan din ma a ta ɗayan sai da ya kuma zuwa da wani bakon al'amari. Al'umma a fikirar ta farkon tambayi na farkon da yake da alaka da kismi na farko shine qira'a mutawatira. Shine bayan ya faɗi cewa ba a karɓi alƙur'ani sai da tawaturi, ya kuma yi da'awar ijma'i cewa malamai la khilafa, babu saɓani tsakanin malamai, kenan an haɗu kai, an ijma'i. Kuma yana gama ƙarƙashin wannan fikirar sai ya ce wa rudda hazal mazhabu, wasu sun yi raddin wannan mazhabin. Na ce subhana, la khilafa, kuma la khilafa a ƙasanta kuma wa rudda hazal mazhabu. Subhanallah, subhanallah. Cika ta Allah ce, Allah ya masa afuwa, ya masa rahama, ya masa sakai da alkhairi bisa mafi yawan aikakan da yayi, wanda su ne suka fi yawa na alkhairi. Amma dai a nan yayi rawa ƙwarai. Bi anna dalil as-sabiqa yaqtadi at-tawatur fil jami'. Idan aka faɗa ka zai zama dukkan ayoyi su zama mutawatirai. Ya kora zance zuwa ya faɗa ya tabbatar ya kore. Muhimmi dai shine cewarsa ba saɓani, a ƙasa kuma ka saɓani. A fikirar sama ce ba saɓani, mai binta kuma ce an yi saɓani. Cika ta Allah ce. Sun maja bi mahu a gurabu, ya kuma kawo abin da ya fi wannan kuma ban mamaki, shine faɗinsa ƙala alƙadi Abubakar. To ina ga daga inan matsalar wannan rawar ta samu shafi a Limamu Suyuɗi, cirowa daga wancan shaƙiyin Ibn al-Arabi al-Maliki. Qadi Abubakar na ce ha, to daga nan matsala ta same ka, ka tsaya kana ciro maganganu daga makaryaci a matsayinka na malamin da ya kamata ya tsaya da kafarsa, ka tsaya kana ciro maganganu daga makaryaci. Ya'ani Abubakar ibn al-Qadi shine Ibn al-Arabi. A littafin sa al-Intisar, mai Ibn al-Arabi ya ce zahaba qaumun min al-fuqaha wal mutakallimin ila isbati qur'anin hukman la ilman bi khabaril wahidi. Kun ga shi kansa Ibn al-Arabin ya rushe maganarsa ta qabas a cikin Intisar. Al'amarin da ya zo shi kuma ya sa mai kira daga gare shi ma dinga magana biyu. Sun ce an haɗu kan ba saɓani bisa ijma'i Qur'ani ba a karɓarsa sai da tuwaturi. Shi kuma al-Imam Suyuti yake cewa ba a taɓa naskin aya an ba hukuncinta ba. Mun karanta jiya. In an sami aya hukuncinta ya wanzu bayan an naskin tilawar ta, to da hukuncin wata ayar aka dogara ba da ita ba. Sai gashi kuma a nan, ku ji da kyau, juz'i na biyu shafi na 233 yana cirowa daga Ibn al-Arabi cewa zahaba qaumun min al-fuqaha'i, wasu daga malamai sun tafi, wal mutakallimin da malaman tauhidi, ila isbati qur'anin hukuman la ilman bi khabar al-wahidi, zuwa tabbatar da alqur'ani hukuman la ilman, a hukunci ba a ilimi ba. Me ke nufi hukuman la ilman? A hukunci ba ilimi ba. Manufarsa shine a hukuncin aya ba a ilimin ayar, ma'ana saninta. Za ta zama ayar ba sananniya ba ce a gun sauran masu karatu, mutum ɗaya ne ya rawaice ta.
Amma a tabbatar da ilimin da take ɗauke da shi, tare da cewa ba a santa ba, ba sananniya ba ce. Wasu daga fuqaha'u da muhaddisai sun tafi zuwa isbatu zalika, ila isbati zalika, zuwa tabbatar da haka. Ina maganar su ta jiya? Duk ayar da aka goge kira an ta an goge hukuncin ta, sai dai a nemo hukuncin a wani gu. Ga kuma annan yana faɗar akas tamaman. Alkamalu lillah. Kuma bi khabaril wahid duna al istifada. Ma su malaman nan suna magana khabarul wahid na an mutum ɗaya ne sahabin, kamar na Aisha. Bai rushe magana jiya ba? Mutum ɗaya la dunal istifada, ba da kunzumi ba, mutum ɗaya. Wa hadha wa nafsu ma nafahu, amin ya rab, fi kalamihi al-mutaqaddim. To ko wannan in kun tuna jiya, shi abin shine abin da ya ce babu gwan maka haɗi kaya da a ce ka kawo. Allah ya afauta masa, ya afauta mana. Yace wala yakhfa anna al-mansukha tilawatan law kana dalilan lawajaba naqluhu. Duk abin da aka shafe shi a tilawa babu shi, da hukunci ne da ba a ajiye shi ba, dole a ciro shi saboda hukuncin da yake ciki. Walam yaqul ahadun bizalika, ba wanda ya ce haka. Gashi kuma jiya ya kawo sahibul funun, yau yana kawo alqadi Abubakar, sun ce haka din. Su kuma suna cewa malamai sun ce, shi kuma yana ba wanda ya ce. Sun maƙala, sannan ya faɗa a tambihi na biyar. Dama na ce muku tambihin biyu suka yi alaƙa da ƙismai shidan can, huɗu wani abu ne daban, biyu suka yi alaƙa da waɗannan. Sai tsallake maudu'an da su ya kamata a ce zance kai, sai tafi tambihi na biyar, ya ce ikhtulifa fil amali bil qira'ati shadza. An yi saɓani a hukuncin yin karatu da ƙira'a ratsatsa. Fanu'ila ko fanaqala imamul haramaini fil burhan an zahir mazhabi shafi'i annahu la yajuzu, wa tabi'ahu abu nasr al-qushairi wa jazama bi ibn al-hajib li'annahu naqalahu ala annahu qur'an wa lam yathbut. An yi saɓani cikin yin aiki da ƙira'a shazza. Imamul haramain Abul ma'ali kenan al-Juwayni ya ciro cikin littafinsa al-burhan cewa zahirin mazhabar shafi'iyya bai halatta ba karanta ƙira'a shazza. Mun bayanin ƙira'a shazza. Me ce ƙira'a shazza? Ya kamata makaranta ya zama ana kiyaye karatu. Me ƙira'a shazza? Yanzu muka karanta. Me ƙira'a shazza? Eh, yawwa, da ifiya a sanadi. Ashe kuna kiyayewa. Ita ce ƙira'a shazza, da ifiya a sanadi, wadda bata inganta ba kuma ta zama na ba sananniya ba fi nafsul waqti. Ta zama bata inganta ba a sanadi kuma ba sananniya ba. Yace to a zahirin mazhabin Shafi'i, amin, bai halatta ba a yin amfani da wannan ƙira'a, in ji Abul Ma'alil Juwaini. Yace Abu Nasirin Al-Qushayri ya mara masa baya kan haka, Ibn Hajib ya mara masa baya kan haka, waje zama bihi ya yanke da tabbacin haka. Li'annahu, dalili shine ya ciro wannan ƙira'a ne ala annahu qur'anu, kan cewa qur'ani ne da Allah ya saukar, walam yasbut, kuma gashi isnadi bai inganta ba. Wa zakara al-qadiyani, wannan fa ina ciro muku Suyudi ne rahimahullah, ya ce alƙalan nan biyu Abu Tayyib da Husayn da kuma Rauyani da Rafi'i, zakara ko zakaru sun ambaci al'amala biha, har ita shazzar akwai malaman da suka ce za a iya aiki da ita, shazzar ba sayyiya ba. Kuma gashi shi yake cirowa a kuma tukan a gani yadda yake cewa ba za a aiki da tana na Khadija na Aisha ba radiyallahu anha, wadda tana cikin Muwatta da isnadi sahihi, tana cikin Muslim da sauran maraji rututu da na kawo jiya. Kuma yau gashi yana cewa da Qadiyani, alƙalai biyu, Abu Tayyib da Husayn da Rauyani da Rafi'i, zakaru sun ambaci al'amala biha, a iya har aiki da ita, tanzilan laha bi manzilati khabar wahid, a aji ta matsayin khabar wahid ci za a iya aiki da ita riwayar shazza din. Shi yake ciro wannan ajiya ko yana cewa ba malamin da ya ce akan sahihiya, dan kuma gashi yau muna cirowa gare shi na cewa shazzan ma da malaman da suka ce al'amala biha a yi aiki da ita.
Yace wasa haha Ibn Subki ya inganta wannan ra'ayi nasu fi Jam'il Jawami'i, a littafansa biyu, Jam'ul Jawami'i da Sharhul Mukhtasar. A cikin waɗannan littafan ya inganta ta cewa ta fi inganci wannan fatawa aiki da riwaya shazza. Ibn Subki ya ƙarfafe ta. Kai ya ci gaba da cewa ma ai aiki da riwaya shazza kadi tajjal asabu ala kadi yamin sariqi liqira'ati Ibn Mas'ud. Abinda fa yake cewa duna waƙar alqatabi, ya ce a yau yake cewa sahabbai, abu ya cikin sahabbai sun kafa hujja da riwaya shazza wadda ta saba wa mutawatira, ta saba wa mutawatira. Yake cewa wajen yanke daman barawo sun kafa hujja da qira'a shazza gurin yanke daman barawo. Susuwa al-ashab, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kira Ibn Mas'ud. Wa alayhi Abu Hanifa ya ce yin aiki da qira'a shazza shine mazhabin Abu Hanifa. Yana cewa kuma ba ma shazza ba, sahiha, a kawo wannan akanta duna waƙar ulqatan. Wa tujja ala wujubi tatabu'i fi sawmi kaffaratil yamini. Yace an ma kafa hujja wajen wajabcin bibiyan ta azumin kafarar rantsuwa bi qira'atihi, da qira'ar Ibn Mas'ud, inda ya ce mutatabi'atin, wanda muka karanta ɗazu. Yace an kafa hujja da ita, walam yahtad biha ashabuna, amma mu Shafi'awa ba mu kafa hujja ba, mu karɓi wannan wato dalili nasu a matsayin hujja ba, lisubuti naskhiha kama sati, dan a mazhabar Shafi'iyya mansukhiya ce. To amma dai ga wasu cikin ahnafu suna kai, sahabbai ma suna kai, haka ne. Kuma ya faɗa a cikin abin nan ɗin ma ga su Qadiyani, Abu Tayyib, Husaini, Rauyani, Rafi'i, Ibn Subki, wannan duk Shafi'awa ne. Hatta a Shafi'ar ga waɗanda yake faɗa suna kan aiki da riwaya shazza ta Alƙur'ani. Jama'a, ya kamata a bar wannan ilimi ba a fito da masu bahasi ba. Mutane ya kamata su daɗa bin al'amura da duka, su san yadda al'amura suka zama suka ɓuya. Fi hazal iradi tambiyani hammani, wannan nassi na al'imam Suyuɗi cikinsa akwai faɗakarwa guda biyu muhimmai. Al'awwal, ta farko, adamu zikirhi li hukmi al-qira'ati bil wujuhi thalasa, shine abin na faro da shi a farko. A samun ƙira'a shida ne, amma gun hukunci biyu kawai ya faɗa, biyu kawai ya faɗa, bai faɗi ragowar a samun ba. Shine alƙira'a lati auradaha wasamma alƙisim sani bil mashhur. Ya kamata a ce ita ya faɗi hukuncin yin ƙira'a da ismi mashhuri. Na uku, al'ahad, ya faɗi hukuncin ƙira'a da ahad. Abin da ya ce bai faɗi uku ba, duk da biyu ya faɗa, maimakon ce bai faɗi huɗu ba, duk da shida ya faɗa, saboda ya yi maganar maudu'i. To ni ba ni da rigima da shi kan maudu'i, matsala ta da shi kan ukun nan da ya ƙi magana ne. Mashhuriyar ƙira'a wadda ta saba da mushafin Usman, da ƙira'atul ahad wadda take mashahuriya, sannan ismin da ya ce wa mudaraji. Ni su nake sa in ji hukuncinsu, kuma sai na ji shiru. Sai ya isu da bayanin ƙira'a ta ɗaya da ƙira'a ta biyar, ya ƙyale ƙira'a huɗu, ya ci gaba da wannan zancen. In Allah da duk wanda ya duba itikan zai ga haka. Saboda haka kun ga kenan me yasa yi haka? Allah shi ya san sirrin gaibu, sai dai muna iya kintata. Shi lallai al'imam baya son aiki da ƙira'o'in nan, sai dai a tafi kan waccan fatawar tasa, sai da mutawatiri. La ƙira'a, la hukunci alƙur'ani a gunsa bai halatta ba sai da mutawatir. To amma ta ina zai iya samo wa wannan ra'ayi nasa mafita a nassi? Ya duba babu. A lissafi ya kawo abun hukunci ya kifa. Ni iya fahimta ta ke Domin ya faɗi hukuncin ta farko wadda ita yake kai, ya faɗi ta ƙarshe wadda ya samu hujja kan sukanta, ita ma ba sukanta gaba ɗaya ba, malamai biyu suka rabu akan shazza kanta, ba duka malamai suka soke ba. Wasu daga malamai sun ce ai a karanta shazza, ai hukunci da shazza, kuma a duba za a gani. To ina mashhuriya, ita mai hukuncin ta gun malamai, wataƙila hukuncin bai masa daɗi ba. Ina ahad, ita ma watakil ba ya son ya kawo abin da malamai suka ce. To amma in Allah da ni zan kawo me malamai suka faɗa kan hukuncin ƙira'a da waɗannan ƙira'o'i. Kun ga muna da aiki ja, kuma wannan aikin shine abin da ya wajaba yanzu a yi. Saboda kuna gani dai a manyan littattafai ga abin da yake ciki, yaya kuma mawara a zalikum, yadda Allah ya kama zamanin nan na kowa malam. To Allah iya mana. Don haka kun ji tambihi na ɗaya muhimmi, rashin ambata hukuncin ƙira'a uku. Tambihi na biyu ya gabata kamar da muka karanta jiya, faɗin al-Imam Suyuti rahimahullah, la nusallimu anna al-mansukha tilawatan dalilun. Ban mu yadda ba a ci abin da aka yi naskinsa a tilawa ya zama dalili. Mun karanta wannan. Wala budda liman yadda izalika isbatu annahu dalilun. Duk wanda yake da'awar cewa mansuhi tilawatan yana zama dalili hukuman, to ku aiki ya same shi da dole tabbatar man da haka din. Wa dunahu harqul qatadi, yin hakan ko yafi masa sauƙi daga hadiyar karangiya. Mun karanta? Fa iza bihi huna, sai gashi a nan yazkuru ba'd al ulama'i, da kansa yana kawo malaman da ya ce qalu bizalika, sun faɗi abin nan da ya ce babu wanda ya faɗa, wanda zai ya ce zai kawo gwamnati haɗi karangiya. Sai gashi ya kawo. Tun jiya dama muka fara kawo. Bima fihimul ashab, kuma abin mamaki ya ce haddasa habbai ma a masu aiki da qira'a shazza. Yace kuma Abu Hanifa ma mazhabarsa gaba ɗaya haka take. Kun ga ashe abu ne ma wanda wani rukuni na malamai sun ma gina mazhaba mai zaman kanta akan wannan hukunci. Dan kuma a nan yana cewa babu yadda za a samu wannan gu. Watajja ya karfa hujja da wasu daga malaman da gashi ya faɗi sunansu, da kuma waɗanda ya ce sun ciri kafaratul yamin hukuncin ta tatabu'i daga ƙira'a mansuhiya ta Abdullahi bin Mas'ud. Ashe ya ba kansa amsa akan nashin aya a tabbatar da ƙira'arta, a tabbatar da hukuncinta, ai nashin ƙira'a a tabbatar da hukunci. Ko za a kawo gurin da aka samu wannan tatabu'in ba a wannan din ba, da akwai da bai kawo wannan misalin ba, zai zama bai da ma'ana. Da fata an fahimci wannan. Wal agrabul ajabu, har yau abun mamakin na gaba. Mafi ban mamaki daga dukkan wannan, annahu awrada kalamal Malikiyya. A dai fasalin ya kama maganar Malikawa a inkarin kasancewar bismillah tana cikin Qur'ani. Kun san a Malikiya in dai ba a cikin suratul Naml ba, ba inda bismillah take a Qur'ani a Malikiya. Da haka za ku ga a cikin risala, la tastaftih bi Bismillahir rahmanir rahim fi ummil kitabi wala fi surati allati ba'daha. Wa gan shi a cikin risala. Sai anamlu kawai Malikiya ta yadda bismillah aya ce, inda Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Anan take aya. Amma a dukkan sauran ayo surori a fawatihu suwar fasila ce, fasila ce, ba aya ba ce. Sai a nan. To duk da shi ma za mu zo zance, amma zan bari wannan sai ranar da za a fara jan baki. Bismillahir rahmanir rahim. To a nan wannan rigingimin za su zo. Ita wannan bismillah da muka karanta, shin wurdi ce na sunna ko aya ce ta alƙur'ani? Ta kuma nan da gurin tsimi zai taso iri-iri. Duk da ni Ina cewa akwai a cikin surorin da a iya abin da na fahimta tana cikin lissafi. Na'am, akwai surorin da fasila ce, amma akwai surorin da nassoshin sun ƙarfafa kan nuna aya ce. Ala ayi hal dai, ko ta zama fasila a sauran surori, ta tabbata ayar Qur'ani a suratul Naml, kuma falalatta na nan kamar da kuka sani. Da haka muka sa ta Riyadul Janna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi Shehu Abdul Qadir ya dalla tabbata gare shi da rahamarsa ya sa ta a wurdan ɗariƙar Qadiriyya. Sai dai amin ya rabbi, saƙaɗa fi dimni ma saƙaɗa min azkaril Qadiriyya. Bismillah na cikin wurdan Qadiriyya da suka saraya, cikin wurdan da suka saraya na Qadiriyya wanda Ashabul Kahfi take farfaɗo da su. Duk mai littafi mai suna Safinatul Qadiriyya ya buɗe ciki zai ganta. Shehu Abdul Qadir saboda girmama bismillah da san a cikin ɗariƙarsa a dinga yawan wurdi da ita, har jera ta a cikin wazni ya ba ta ƙafiya ɗango hurhuɗu ya waƙe ta arera. Hazihi ayatul basmala kilmatun lil ata mujzila lisaha bilhana muhdila baya kanzun qadimun azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana nan a cikin Safina. Amma yau ana yi wasu ƙadiran suna kumfar baki, zuciyarsu tana tafasa, suna zuwa su ce a kulle masallacin nan, wannan zikirin na Abdul Jabbar ne, ba ma so. To kar ka so, amma ba na Abdul Jabbar ba ne. Yayi da farko shi ma shi Abdul Qadir ba nasa ba ne. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kuma baka karanta nusus ba ne, baka karanta sunna ba ne, baka karanta hadis ba ne, da ka ji falalatta. Yin bismillahir rahmanir rahim a wurdi yana tarewa mutum mala'ikun nan guda 19 da Allah ya ce su ne DPO DPO na jahannama. Don bataliya bataliya ce, kowace bataliya da abin nan ɗinta. Ya wuce DPO ma, ai bataliya ce ta sojoji. Captain captain ne ko commandant ne, kwamandoji ne. Duk bataliya da kwamandanta. Alaiha 19. Sai Allah ya ware bismillah, kowane harafi ɗaya zai tsaya gaba ga bataliyar mi game yin wurdin. Duk bataliyar da ta taso, wani harafi daga ciki yana iya tare ta, zai tsayi da bataliyar kauce. A zo anai, a'a wai kai tun da dai wane ne ya zo da ita ko karkayi, amma a je lahira 19 su taso ma mu ga kan da za ka yi. Ko ka ƙibda ka neme shi rantanka. In dai da waƙa Ƙadiriya, to domin Safinatul Qadiriyya ka samu wannan wurdin da kasidar ba harafi ɗaya na Abdul Jabbar da falalayyin daga Sheikh Abdul Qadir. Duba Algunya ka ga falalar bismillah a ciki. Mutane an riga an cika musu kwakwalwarsu da hauragiya da hauka, an baza masu sun tafi shirme da sunan ɗariƙa, amma siyasa suke, siyasa suke. Ni tim wane nake, jam'iyya wacce nake. Da haka idan ba bajanta ya gani ko tutar ta an ɗaga ba, shi bai ga Allah ba, bai ga annabi. Ya ku jama'a, duk inda aka ce ga wani zikiri na manzo Allah, ko a ina kuka gani naku ne ku yi, mu haka tafiyar mu take. In dai annabi yanai kakku wa zikiri baju, balle a ce yau wai launin kari a ƙofar bai aka yi wannan fitinar da wani wanda ya haura shekara 70, wai shi ai ya yarda sunan wa ni'mal wakil da ake Ashabul Kahfi, ya ji malam yane, amma wai karin da ake yi Abdul Jabbar ne ya zo da karin. Cewa suke hasbunallah wa ni'mal wakil.
Ce masa to alaga ta malam ku baba, dan ba alaga ta malam wanda ke wannan magana zai a ce baba. To baba ya ake ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wai in dai ba haka za a yi ba, shi sai an yi fitina fa, shi sai an yi rigima da shi, ba za a zo ba ana wannan karin. La haula wala quwwata illa billah. To mu abin da bai sani ba, ba wani kari na wani zikiri da ba mai akafi. In dai zikirin ya inganta, karin ba ruwanmu da nawaye. Wani lokacin ma sai mu zauna Riyadu Janna mu tashi hailala ba mu ma yi karin Kadiriya ko ɗaya ba. Daga na a Rusiya, wani lokacin na Tijjaniya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba ma gane wannan na Tijjaniya ne, ba mu ganewa saboda mu hailala kawai muke ji. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Ba ma gane wannan na Rusiya ne. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Wannan zikirin wani bawa ne na shi mucce ba shi yake yinsa, amma sunanta hailala, don haka ita ‘yantacciya ce. Mun ɗauko ta muna ba ta da duban bawa ne ki ba. In mun ga dama mu gabas, in mun dama mu yamma, ba wanda ba mai. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mun tafi babu shai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Zuwa ƙarshe. Haka mu asalin alli muke kallo, ba gashin da aka yi mai ba. Kowane irin gashi ne, asalinsa ƙashi ne. Daga waɗanda suke ɗariƙar siyasa, Allah shirye su. A tafa gurguje jama'a, lokacin tashi ya taho, ga kuma ina son jama'a, al'imamu Suyuɗi rahimahullah sai ya zo kan magana bismillah, wadda Malikiya suke cewa ba aya bace a cikin surori. Shi kuma masabarsa Bismillah aya ce a kowace sura. Ga raddin da saboda su Malikawa sun ce lam tatawatar fi awail suwar, da Qur'ani ne da ta dan mutawatir. Wa anna ma lam yatawatar fa laysa bi Qur'an, abin da bai tawatur ba, masu ra'ayi irin nasa ne a Malikiyar, abin da bai zama mutawatir ba ba Qur'ani ba ne. Suka ce to ita ba ta tawatur ba a farkon surori. Ga amsar da ya ba su, wadda ita ce abin mamaki, ce rubba mutawatirin inda qaumin duna akharin. Da yawa abin da ke mutawatir a gun wasu, a gun wasu ba mutawatir ba ne. Te ku a gun ku ba mutawatir ba ne, mu a gun mu mutawatir ne. Ashe haka abin yake, har kake cewa ga wani abu ba mutawatiri ba, to wataƙila a gun ka ne ba mutawatir ba, zama a gun wancan da ya faɗe shi, shi mutawatir ne. Kaga kun ga ya rushe duk abin da ya faɗa iya nan. Fi waqtin duna akar, haka nan wa zama mutawatiri a wani lokaci, wa fi waqtin duna akar, wa yakfi fi tawatur, ya in ma ba mutawatira bace a qira'a, ya isa tabbatar tawaturunta isbatuha fi masahifis sahabati faman ba'dahu, samunta a ƙur'anan sahabbai da wanda suka zo bayan sahabbai, an rubuta ta a farkon surori bi haddil musafi, da rubutun da ta gwada da ake rubuta Qur'ani. Ma'aman ihim, tare da sahabbai sun hana an yuktaba fil musafi ma laysa minhu, a rubuta a cikin Qur'ani abin da baya ciki, ka asba'i suwari, kamar sunan surori, wa amin, kamar amin, duk sun hana rubuta ta, wal ashar, da alamomin wajen rarraba Qur'ani. Walau lam takun Qur'ana, kun ji wani zance kuma duk da za mu zo kansa a karatunmu kafin mu shiga cikin jahul fara a muqaddima. Wannan zayyana da kalolin zayyanar da tarihin yinta da sadda aka fara ta da wace hujjar aka yi ta, ya waje ba mu tauna wannan. Wataƙila wasu za su zo da zayyana to su san hukuncinta, kuma ma ba ƙur'anin da babu, in ma ba zayyana da yanzu ana yin ta da baƙar tawada ko a bugun dutsen, alama hizbi, alama nisfi, alama juz'i, alama suna yi. Ayoyi ma yanzu an buɗe ana rubuta lamba, an ci gaba yanzu lambobi a ciki. Yau ina aka samu wannan? Ina kullamu da satin bid'a? Kun ji shirwai, shawo ya ci shirwa, tunda su ma ustazai duk ana yi, an haɗu da su, an ya mutsi da fa ba sai wallahi da sun tada duniya tsaye kan wannan. Allah maulidi da suka hana duniya sakat akai ba dan ba sai ba ne, kuma sun gane duk sharrin da suke shekara guda watan yadda ana lalata shi, ana dawo da ƙauna annabi da ganin girmansa da suka tayar ma watan. Dan haka ya jama'a, falau lam takun qur'anan lamastajazu isbataha bi khatihi min ghairi tamyiz. Suyudi ya ce amin ya rab, ba dan bismillah qur'ani bace da ba su halatta tabbatar da ita da haɗin da ake tabbatar da alqur'ani ba tare da rarrabe tsakanin qur'anin da ita ba. Lana zalika yuhmilu ala itiqadiha fa yakununa mugarribi, anna zalika yin haka yuhmilu zai sa a ɗauki itiqadiha, ƙudirce cewa qur'ani ce, fa yakununa mugharririna bil muslimina, in ya tabbata cewa ba ƙur'ani ba ce suka yi abin da ya jawo aka ɗauke ta ƙur'ani, to wannan ya zama sun yaudari musulmi, in ji al'imam as-Suyuti, zai zama sun yaudari musulmi. Hamilin lahum ala atiqadi ma laysa bi qur'anin qur'anan, domin sun sa su kudire abin da ba qur'ani ba, sun ɗauka qur'ani takan wannan abu da suka yi na shigar da ita ciki. Wa hadha mimma la yajuzu i'tiqaduhu fi sahaba, wannan na cikin abin da bai halatta ba kudire shi a haƙƙin sahabbai, cewa su wani abu da zai jawo ka ɗauki wani abu ƙur'ani ba mu ba ƙur'ani ba. Hasbunallah. Kun ji kuma wata gurungun ɗin. Haza min as-Suyuti afallahu anna wa anhu. Allah ka masa afuwa kai mana. Wannan musirul li'iddati masaila, al'amarin nan wannan magana tasa tana motsa mas'aloli da dama. Al'ula ga kaɗan daga ciki a gurguji. Ta ɗaya, kana alaihi afallahu anna wa anhu, ya zai zama dole kansa, ya Allah kai masa abuwa kai mana, an yura'i misla hadha ta'lili fi haqqi ummil mu'minin Aisha, ya tuna wannan abin da ya faɗa, wannan sababin samamme ne a waccan maganar da Hamsu rada'atin da asharu rada'atin da ya soka ce ba Qur'ani ba ne, ita ko tana cewa an karanta su zamanin manzon Allah har wafatin manzon Allah. Musamman ya dubi me take faɗa, fatuwfi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mimma yaqra'u min alquran. Annabi ya wafati tana ga wa duniya annabi ya yi wafati na cikin abin da ake karanta Qur'ani, khamsu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Wanda gashi da bakin su yana faɗa, ba ma su fito su ce wannan abu Qur'ani ba ne, kawai su rubuta cikin Qur'ani. Yana cewa akwai nau'i na yaudarar jama'a in ya zama ba Qur'ani ba ne, domin za a ɗauka Qur'ani sakamakon sun rubuta a ciki a kujerar Qur'ani ne, bayan ba Qur'ani ba ne, ce akwai nau'i na yaudara wanda ya wajaba a tsarkake su daga yin haka. Sai zama ba ma su rubuta kawai su shiru ba, suka fito suke faɗa abin nan Qur'ani ne, kuma baka ga a ciki akwai wannan tuhumar da mafi bayyana fuska cewa akwai nau'i na yaudarar jama'a su ta sa su ɗauki abin da ba Qur'ani ba Qur'ani, fiye da cewa ta rubuta ta shiru, ta kara kusa da Qur'ani ta shiru. Gaba yake da ta fito ta ce wannan Qur'ani ne, ya kamata ya ga cewa illar da yake gudu a sukan bismillah ta fi a abin da shi yanzu yake faɗa. Ya rabbi ya Allah, fa ala fardu sihhati ma qalahu min kauni al-ayatayn mansukhatayn. In aka kaddar abun nan da al-Imam Suyuti afallahu annahu ya faɗa cewa ayoyin nan biyu da Nana Aisha take ta tallan su a matsayin Qur'ani ba Qur'ani ba ne, an shafe su qurba wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dab da wafatin ma'aiki, yakunu fi ittihamuha bi ahadi al-amrayn la salisa lahuma. Lalle ya tume ta a nan da ɗayan abu biyu da ba su da na uku. Na ɗaya, imma an takuna jahila bidhalika naskhi, imma ta zama ta jahilci wannan shafiyar, bata san an shafe ba. Fi ni kana huwa aliman bihi, shi kuma gashi yanzu ya sani, ita tare da annabi bata sani ba, shi shekara 800 da motsi haihuwar sama bayan hijira kuma ya sani, ita kuma da annabi ya rasu kan cinyar ta bata sani ba. Wannan ba zai motsa abin mamaki ba. Abu na biyu, imma an takuna alimatan bi, imma ta zama ta sani. To walakin na khalafatil haqiqa, kenan ta saba wa gaskiya, wa garrarat bil muslimin, abin da yake faɗan can a tsarkake su, shi kuma ya tume ta cewa ta yaudar al'umma, ta san an shafi take cewa ana karantawa, har take hukunci da su har ta koma ga Allah. Ba taɓa dawa daga kan hukuncin kama nono bai halatta, bai haramta halal sai ya kai rada'a biyar. Wata wata kenan har ta koma ga Allah. Kuma akan haka duk wanda suke kan masabinta suke bai tuna wannan ba a haƙƙinta. Na'am, wannan shine abu na biyu kenan wanda la salisa lahum. Sai tambihi na uku wanda nake cikin jumlar farko, na ce muna tambiyatu, kun ji na ɗaya. Na biyu, minal ajabi ihtijajuhu bima laysa fil mushaf al Imam. Abin mamaki, al-imam Suyuti yana kafa hujja da ƙur'anin da babu cikin mushaf na Imam, shine na Usman bin Affan radiyallahu anhu. Wa kitabu, ya ku cika littafin nan nasa al-Itqan, mali'un bi kauni zalika sharɗan la hudnata wala tanazula anhu. Ya maimaita ban san adadi ba, sharaɗin a yadda wannan abu ƙur'ani ne sai zan mutawatir, ya faɗa ba adadi ba. Bayan kuma tawaturin ya zama akwai shi cikin mushaf Usman, sharɗin tabbata abu ƙur'ani ya zama akwai shi cikin mushaf Usman, ya maimaita ba adadi. Mu ɗauko wanda ya fara da shi a wannan babin da muke zance kai, shine farkon babin wanda na ce muku babuka shida, babi ɗaya mai fasula shida. Ga lafzan da ya fara da shi: wa asanu min tilkum alhasu fi hadha an-naw'i imamul ma qalahu imamul qurra'i fi zamani. Mafi kyan magana a game da abin da ya shafi qira'o'i da rabe-rabensu, magana mafi kyau ita ce maganar da limamin makarantan zamaninsa ya faɗi ta fi zamani, shaykhu shuyukhina, shayhin shehinanmu Abul Khairi Ibn al-Jazari, ƙala ya ce fi awwal kitabi, a farkon littafinsa An-Nashru, ya ce kullu qira'atin wafaqatil arabiyya, Walau bi wajhin wa wafaqat ahad al-masahif al-uthmaniyya walau ihtimalan wa sahha sanaduha fa hiya al-qira'atu as-sahihatu allati la yajuzu radduha wa la yahillu inkaruha. Izuwa faɗinsa wa matahtalla ruknun min hadhihi al-arkan ath-thalathati utlika alaiha da'ifa aw shadza aw batila. Izuwa faɗinsa haza huwa sahihu inda a'immati tahqiqi min as-salafi wal khalafi sarraha bizalika dani wa Makki wal Harawi wal Mahdawi wa Abu Shama wa huwa mazhabu as-salafi allazi la yu'rafu an ahadihim minhum khilafuhu. Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, cika ta Allah ce. Kun ji sharaɗin bai zama Qur'ani a nazariyar al-Imam Suyuti da ya ciro daga shehun shehunansa a ƙira'a Ibn al-Jazari. Mu ce fassara muhimmi dai sharuɗa ne ga su, daga ciki sai ƙira'a ta dace da Musafu Usman. Dole ta zama ta dace da abin da ke cikin Musafu Usman a sharuɗan zaman ta ƙira'a sahihiya. A ƙarshe ce in ta saba ɗayan waɗannan mata talla rukunin min hazil arkan, ana samun ɓacin ɗaya daga waɗannan rukunai as-salasa ta udlik alaiha da'ifa, ta zama da'ifiya ko shazza ko baɗila. Wannan shine sahihin da agun limaman taqiqi salafu da khalafu babu saɓani kai. Dani ya faɗa, Makki ya faɗa, Harawi ya faɗa, Mahdawi ya faɗa, Abu Shama ya faɗa. Yace shine mazhabin salafu salih na farko da babu ɗaya da ya saba. Dole sai abu ya zama ya sai ƙira'a ta dace da abin da yake Musafu Usman sannan a karɓi ta a ɗayan sharuɗa uku. To ala hadha an-nas yakunu istidlal as-Suyuti al-mutaqaddim mukhalifan lima ajma alayhi as-salafu wal khalafu min nahiyatayn. In muka ɗauki wannan ta'arifin da ya ciro daga Abul Khairi muka haɗa da waccan jumlar da muka karanta a baya, za mu ga ya saba wa rukuni biyu da ya sharɗanta su. Al'ula, nahiya ta farko, muwafaqat adil masafil usmaniyya. Ya ce shar'i duk abin da za a ce wannan Qur'ani ne sai ya daidai da abin da ke Musafi Usman, al-masafil usmaniyya zama akwai shi a cikin ɗayan su. Wa ma'lumun anna lam yakun fiha bismillahir rahmanir rahim, babu ɗaya a Musafin Usman mai bismillah a cikinsa, babu ko ɗaya. Bismillah kawai a namlu ta zo cikinsu dukkan nusahun da aka rubuta. Kuma gashi anai na faɗa shar'i ne kan abu ya zama Qur'ani sai ya dace da na cikin ɗayan masahifin nan, da magana su za ta zo nan gaba ma wasu ɗatan dukkan su ba bismillah ciki. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, adamu zikir bil Jauzi at-tawatura ka sharɗin liqabul Qur'an, al'amru allazi asarra Suyuti ala ishtira'ihi min ghairi buddin. In kun kula da wannan jumlolin da na karanto, ba inda Ibn al-Jazari ya sa tawaturi a sharɗin inganta ƙur'aniyar aya, ba tawaturi kakkaf babu. Gashi kuma na ta maimaita tawaturi a sharɗan ingancin ƙur'aniyancin aya. Kafin a da wani ƙur'ani ce dole ta zama tawatira, yana ta maimaita. Annan a nan gashi sharuɗan uku babu maganar tawatur. Ibn al-Jazari bi itibarin tawatur ba. Kun ga nan ma ya saba wannan sharuɗin. Ku ji wannan da kyau. Tambihi na biyu kenan a cikin jumlar farko. Tambihi na uku, faɗinsa waya kafi fi tawaturiha, ya ishe mu kafa hujja kan cewa bismillah mutawatira ce. Isbatu fi masahifis sahaba, tabbatar ta a qur'anan sahabbai. Ai kun ji bai ce musafi Usman ba, tunda malami ne ya san ba musafi ɗaya cikin al-musaful a'imma da ya zo da ita, sai ce fi masahifis sahaba. A nan ya guji mushafi Usman, ya fake da sauran musafan Alkurani don yana da buƙata gare su. Irin wannan shine abin da gaskiyar Allah baya burge ni. In dai za kai ka iya kafa hujja da wannan masahifi, ya kamata ka bar kowa ya kafa hujja da su. In ka haramta wa mutane kafa hujja da su, ya kamata kai maka haramta wa kanka, tunda babu a cikin musaf Usman, kai kuma ka sharɗanta sai abin duk da za a ce Qur'ani sai ya zo a ciki.
Ita kuma babu ita a Musaf Usman. Sai kuma yanzu ka koma sauran masahibu na sahabbai, ashe su ma hujja ne. To kun ga a inda maskilar take kenan. Fa hadha minhu wadihun fi wujubi itibari kulli ma ja'a fi masahib sabati ghayr al-usmaniyya. Kenan a nan ya rushe waccan kaida, sai an dace da musafin Usman, cewa kowa ba musafin Usman zai zama Qur'ani, dan gashi yanzu ba bismillah ciki, kuma yanzu ya ce Qur'ani ce dan ta zo a wasu Qur'anan na sahabbai. Wa qad taqaddama anifan inkaruhu lidhalika fil ismi sadis, kuma ya musa cewa in dai Qur'ani bai zo a ciki ba, ba za a izinarsa ba, inda ya ce yushbihu min anwa'il hadith al-mudraj huwa ma zida fi al-qira'ati ayil masahif ala wajhi tafsir. Abinda aka gani a cikin masahifu da ya saba da musaful al-imam, yana cewa ala wajhi tafsir ne, ba aya bace, fassara ce wani sahabi yake aka zaci shigar da ita. Kenan duk abin da wani sahabi ya rubuta nasa Qur'anin babu a musafin Usman, ka a karɓa, kawai tafsiri ne. To ita ma bismillah tafsiri ce, tunda babu a musafin Usman. Ka qira'atu Ubay wa Ibn Abbas, wa ya saba misali da qira'o'i tabbatattu, ya ce duk tafsiri ne. Da'awarsa inna ma adkhalu zalika la wajhi tafsir. To mu dakanta sun shigar ala wajhi tafsir, me hujjar ta kai? Wannan zance shi ma mardudi ne jama'a. Da me nake raddin sa? Da maganarsa rahimahullah, ma'a inda yake cewa ma'a man ihim an yuktaba fil mushafi ba laysa minhu. Mun karanta yanzu ko ba mun karanta ba? Yace fa bismillah aya ce alqur'ani, dan an same ta a qur'anan sahabbai, tare da sahabbai sun hana a rubuta wani abu alqur'ani sai abin da yake qur'ani, ko da kuwa sunayen sura ne ba su yadda a rubuta ba. Mun karanta ka asma'i suwari ko wa amin wal ashab, amin ma ba su yadda a rubuta ba, ushire ba su yadda a rubuta ba, domin ba qur'ani ba ne. Ba su yadda a rubuta ba domin ba qur'ani ba ne, amma sun rubuta bismillah dan qur'ani ce. Ku kalli wannan zance. Falau lam takun, da bismillah bata zama ba qur'ani, lamar tajazu isbata da masalar ta rubuta ta babbe hadihi min gairi tamizin, da rubutun da ake rubuta qur'ani ba tare da an rarrabe ba. لأن ذلك يؤمل على اعتقادها فيكون مجرد بالمسلمين حاملين لهم على اعتقاد ما ليس بالقرآن قرآنا، وهذا مما لا يجوز اعتقاده في الصحابة. Da haka kun ga kenan cewa sahabbai suna rubuta tafsiri ne a gefen ayoyi, ake zaton aya ta bambanta da ta Musafa Usman, ba bambanta ta ba, tafsiri ne, da kansa ya rushe shi. Cewa bas yadda a rubuta wani ba, ko da sunan sura, ko da amin, ko da alamar ushiri, ko hizbi, ko rubu'i, ko tumuni, ba su yadda a rubuta ba sai abin da yake Qur'ani. Kuma a wani waje ka ce mana waɗancan abubuwa da bakin ka ce da isnadai sahihai, Tirmidhi yayi babi, Hakim yayi babi da isnadai sahihai a Qur'anan su ga yadda take, ga yadda take karanta, ka ce wannan tafsiri ba Qur'ani ba ne. Kuma ka zo nan ka ce a'a, tunda suka sa bismillah Qur'ani ce, dan ba sa rubuta komai a Qur'ani sai Qur'ani. Ya kun ga tambihi na uku kenan. Tambihi na huɗu a gurguje, duk da lokaci ya shiga. Abin mamaki, kamar Imam Suyuɗi yayi musun ya tabbatar da duk abin da ke cikin musahibu na sabbai a nan, saboda na nema bismillah gindin zama, ya ce duk abin da ke musahibu na sabbai Qur'ani ne, amma ya musa suratul khal'i, ya muta suratul hafdi, ya musa waɗannan surori cewa ba Qur'ani ba ne, tare da shi da kansa ya kawo suratul khal'i da suratul hafdi da isnadi ingatacce cikin kitabul masahib na Ibn Abi Ashtata. Ga yadda ya kawo shi a cikin littafin nasa da isnadi sahihi. An bana Muhammad ibn Yaqub qala haddathana Abu Dawud qala haddathana Ja'far al-Kufi qala hadha talifu mushafi Ubay ibn Ka'ab. Ga bayanin yadda Ubay ibn Ka'ab ya haɗa alqur'anin sa, ya wallafa qur'anin sa. Sura ta farko alhamdu ita ce ta farko, sannan Bakara, sannan Nisa, Ali Imran, An'amu, A'rafu, Ma'ida, Yunusa, Anfalu, Bara'a, Hudu, Maryam, Shu'ara, Hajj, Yusuf, Kafi, Nahal, Ahzab, Banu Isra'il. Za ku ji bambancin sunaye da tartibi.
Haka riwayar ta zo: Ankabut, Mumin, Ra'ad, Qasas, Naml, Safat, Sad, Yasin, Hijr, Hamim, Ain, Sin, Qaf, Rum, Hadid, Fatah, Qital, Suratu Zihar, Tabarakal Maliku, Suratu Tabarak kenan. Sajada sunanta a can musafin Ubayyu Tabarakal Maliku. Sajada, Inna arsalna Nuhan, Lahqaf, Rahman, Qaf, Waqi'a, Jin, Najm, Sa'ala Sa'ilu, Muzammil, Muddassir, Iqtarabat, Hamim, Dukhan, Luqman, Jasiya, Tur, Zariyat, Nun, Alhaqqa, Hashar, Mumtahana, Mursalat, Amma Yatasaalun, La uqsimu bi yawmil qiyamah, Idza shamsu kuwirat, Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa, Nazi'at, Taghabun, Abasa, Mudaffifin, Idza as-sama'u shaqqat, Wattini waz-zaytun, Iqra bismi rabbika, Hujurat, Munafiqun, Jumu'a, Lima tuharrimu, Suratu Lima tuharrimu, tahrim kenan, Fajar, Suratu La uqsimu bi hadzal balad, Layl, Idza sama'un fatarat, Shams wa duhaha, wash-shamsi wa duhaha, was sama'i wat tariq, Sabbih isma rabbika. Sunayen surorin haka suke a can, haka aka rubuto su. Ghashiya, Saf, Ahli Kitab, Duha, Alam nashrah, Qari'a, Takasur, Asr, sai Suratul Khal'i, haka take cikin musafin Ubayyu. Sai Suratul Hafdi, haka yake cikin musafin, shi ya kawo qira'a dai suna da ingantacce. Sannan Wailul likulli humazatin, sannan Iza zulzilat, sannan Adiyat, sannan Fil, sannan Lilafi, Ara'aita, Inna dainaka, Alqadr, Alkafirun, Idza jaa nasrullah, Tabbat yada, summa Suratul Samad, Suratul Ikhlas, Samad take a can, sannan Falaku da Nas wa khalas. Jumlar sura 116 cikin musafin Ubayyu ibnu Ka'ab radiyallahu anhu. 400, 116 ne a musafinsa. Sura 116 ce a cikin musafin Ubay ibn Ka'ab, ba 114 ba ce. Yayi sardin su kuma ya cire hafidu da hal'u, ya ce ba surori ba ne, ga su kuma a musafi, kuma ya tabbata ba sa rubuta wani abu sai Qur'ani. Da haka mu tsaya nan, abin da faɗi, amma dai ya wajaba mu bi a hankali, mu ci gaba da fito da karatuttukan nan dan a ƙarshe mu samo wa jawful fara tarba lafiyayya wadda la iwaja fiha wala amta, kamar da taken namu yake, walam yaj'al lahu iwajan qayyiman. To tar ghairil maghdubi alaihim la huna wala huna wala dallin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mu biya kawai a kwashe mana. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بحرمة الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kuna tare da wannan kafa tamu ta Najjarul Lahi Recording Center, wadda ta yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a unguwar Tudun Yola Getso, Daurawa Furnitures, ko ya neme mu a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari, kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Mu haɗu a zama na gaba.